To, ni abin da na sani, akwai wani yaro wanda yake da dangantaka da wannan shi vice president yake neman auren ɗiyar nan gidan. To sai aka ce za a zo yau a tambaya, a tambayi aure, wanda kuma yana je yana aiki da shi gwamnan Kaduna. To a yanda na samu labari, da shi vice president shi zai zo, sai kasance shugaban ƙasa ya tafi ko America ne, so sai ya ce ba zai zo, sai ya nemi su su zo su wakilce shi. To shi ne shi gwamnan Kaduna ya zo da kuma na Zamfaran, kuma suka tare da na Katsina matsayin mai masaukin bakin su. To da suka zo sai suka nemi da Allah maimakon tambaya aure a ɗaura aure. To ka ji abin da ya faru. So shi kenan, shi yasa ma mutane kila da ya kamata a ce sun sani ba sani ba, don saboda ga abin da ya kasance.
An ɗaura auren kenan?
An ɗaura aure.
To wasu na ganin kamar bayan ɗaurin auren nan ba wani abu da ya shafi na zawarcin siyasa, wasu na alakanta haka abin da siyasa, ganin gwamnoni uku su zo.
Ana ɗaura aure Ana ɗaura aure sun kawai su ga sun sha tea, suka kama hanya suka tafi. Duk akan idanun mutane aka yi. So ban sani ba ko a cikin zuciya aka yi maganar siyasa, amma da a zahiri ne ban ga an yi ba.
To dama kafin su zo an aiko ma da cewar su za su zo?
Eh, an gaya mani gwamnan Kaduna da wani gwamnan za su zo, amma lokacin ban san shi Dare ba ne ba. Abin da ma ne zato gwamnan Borno, saboda shi yaron suna da nasaba ne da Maiduguri ɗin, ɗan uwansu vice president, ina jin wajen mahaifiyar shi. To amma dai sai gashi sun zo. Dai me kawo magana ana magana aure? Ka bari ga magana aure, maganar siyasa ko wani abu da ma fagenta daban. Wani ne magana aure aka yi, an yi, alhamdulillahi. Abin da kai muke addu'a dai, su da suka zo Allah mai da su lafiya, duka wanda su da hidima. Sannan kuma muna fata Allah Ubangiji albarkaci al'amarin, Allah ya shiga cikin al'amarin, ya sa albarka a cikin wannan auren da aka yi, ya ba su zaman lafiya da zuri'a mai amfani, kuma ya ba su ikon yin rayuwa bisa ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma da zai zai fitin a shi, muna fata Allah ya kauda daga da su da dukkan waɗanda suka mai yayyan su da kuma na baya masu tawa da su ma za su yi.
Duk da ranka daɗe, wannan abu ka bayyana bai da alaƙa siyasa, wasu za su ce ko dai ka ɓoye dai akwai a ƙarƙashin ƙasa, sai ta bayyana sannan ka faɗi.
Yau yana gada shi yaron da ya zo ce gari yana so ya aure ta, buga shi me ya kama gada shi shi can ya ganta wani wuri tana NYSC Abuja ma suka haɗu, ya ce yana son ta. To me kama gada sai su a ciki? Don kawai saboda gwamnonin APC sun zo, kuma dukkanin su dama tun kafin wannan hidima ma ana gaisa ana aure, tun kafin shi gwamnan Zamfara ya zo gwamnan mun san juna, kafin gwamnan Kaduna ya san gwamnan ya zo bare kuma shi gwamnan Katsina. So magana ce ta rayuwa yau da kullum, komai na iya faruwa. Abinda Allah ya hukunta shi ke ana cewa mata mutum kabarinsa. Saboda ba mu san haka Allah zai kasance ba kuma aka yi. So fatan mu dai Allah sa alheri a cikin labarin.